Bahaushe tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraron mu, za ku kalli cikakkun labaran dare tare da saurare daga nan Matashiya TV. Farko muhimman kanun su. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya sanar da ɗaukaka darajar babban asibitin Biu zuwa asibitin ƙwararru a matsayin wani wato ɓangare na ƙoƙarin inganta kiwon lafiya a jihar. Gwamnatin jihar Zamfara ta fara ɗaukar sabbin malaman makaranta sama da 3,000 domin koyarwa a makarantun firamare da ƙaramar sakandaren gwamnati a faɗin jihar da nufin magance ƙarancin malamai a makarantu. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta tabbatar da hukuncin da ya hana hukumar zaɓe ta ƙasa INEC amincewa ko shiga cikin duk wani zaɓen shugabannin jihohi na jam'iyyar ADC da kwamitin riƙon ƙwarya ƙarƙashin jagorancin Sanata David Mark, inda jam'iyyar ta ADC ta ce hukuncin na kotun ɗaukaka ƙara da ta yanke ya shafi tarukan zaɓen shugabannin jam'iyyar ne kaɗai, ba shi da alaƙa da zaɓen fidda gwani na 'yan takara. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum, fatan mun shigo dare cikin ƙoshin lafiya. A yau muna Litinin 28 ga watan Almuharram shekara ta 1448 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan Yulin shekarar 2026 miladiyya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, sai ku gyara zama domin kallon cikakkun labaran tare da saurari. Fatan mun shigo dare lafiya. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umara Zulum ya sanar da ɗaukaka darajar babban asibitin Biu zuwa asibitin ƙwararru a matsayin wani ɓangare na ƙoƙarin inganta kiwon lafiya da kuma tallafawa kafa kwalejin kimiyyar lafiya a Jami'ar Sojin Najeriya da ke Biu. Gwamnan ya bayyana hakan ne a ƙarshen mako yayin wata ziyara da ya kai jami'ar, inda ya duba gine-gine biyu na rukunin gidajen ma'aikata masu ɗakuna 12 da gwamnatin jihar ta gina. Zulum ya tabbatarwa da cibiyar cewa zai ci gaba da bayar da tallafi don sauƙaƙa kafa kwalejin kimiyyar lafiya, wato inda ya ce zai faɗaɗa damarmaki ga 'yan asalin jihar Borno don karantar aikin likita da sauran darussan da suka shafi lafiya. Yayin da yake duba aikin ginin babban asibitin mai gadaje 150 da ake yi a Biu, gwamnan ya bayyana cewa za a ɗaukaka darajar asibitin zuwa na ƙwararru da zarar an kammala shi a shekara mai zuwa. Zulum ya bayyana cewa idan aka kammala asibitin da aka wato asibitin kuma aka haɗe shi da tsohon asibitin, zai kasance da ƙarfin ɗaukar gadaje tsakanin 300 zuwa 400. A cewarsa, asibitin da aka inganta zai samar da ayyukan jinya da ake buƙata ga jama'ar wato ga Jami'ar Sojojin Najeriya domin gudanar da fara kwalejin kimiyyar lafiya. Gwamnan ya ƙara da cewa gabanin shekara mai zuwa, jami'ar za ta fara ɗaukar rukunin farko na ɗalibai a aikin lafiya. Bugu da ƙari, asibitin ƙwararrun zai yi wa sauran ƙananan hukumomi takwas na kudancin Borno aiki ta hanyar inganta harkokin kiwon lafiyarsu. Gwamnan ya kuma sanar da bayar da aiki kai tsaye ga ma'aikatan jinya na sa-kai 17 da wato da ke aiki a yanzu a babban asibitin na Biu. Sannan ya tabbatarwa mazauna yankin cewa za a ɗauki ƙarin ma'aikatan lafiya domin ƙarfafa harkar lafiya a yankin. Gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf ya bayyana mataimakinsa Alhaji Murtala Sule Garo a matsayin wanda zai yi masa mataimakin gwamna a takararsa ta neman sake tsayawa takarar gwamna a zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin wani zaman tattaunawa da masu riƙe da muƙamai a gwamnatin Shugaba Bola Tinubu a masaukin gwamnan Kano da ke Abuja. A cewar wata sanarwa da mai magana da yawun gwamnan Sanusi Bature Dawakin Tofa ya fitar a Litinin ɗin nan, ya ce an yanke shawarar ne akan irin ƙwazo da gwarzo wato da Garo ke da shi da jajircewarsa tun bayan kama aiki a matsayinsa na mataimakin gwamnan Kano. Gwamna Yusuf ya bayyana cewa ya gamsu da irin zaɓin da ya yi na mataimakinsa, inda ya bayyana ƙwarin gwiwa a kan Garo na ci gaba da bayar da gudunmawa wajen cimma manufofin gwamnati. Gwamna Abba ya ƙara da cewa bai yi nadamar zaɓar Garo a matsayin mataimakinsa ba a 'yan watannin da suka gabata, kuma ya tabbatar da cewa shi ne zaɓinsa da ya dace a 2027. Gwamnan ya yaba wa Garo bisa gudunmawar da yake bayarwa ga harkar gudanar da mulki, inda ya bayyana cewa ƙoƙarinsa ya taka rawar gani sosai wajen ciyar da tsare-tsaren ci gaba na gwamnati a faɗin jihar Kano. Yayin da yake jaddada wato amincewarsa ga mataimakinsa, Yusuf ya bayyana Garo a matsayin abokin haɗin gwiwa da dogaro wanda ya goyi bayansa ya taimaka ƙwarai da shirye-shiryen gwamnati. Haka kuma gwamnan ya yi kira ga shugabannin jam'iyyar, masu riƙe da muƙaman siyasa da magoya bayansu da su ci gaba da kasancewa tsintsiya maɗauri ɗaya kuma su mayar da hankali gabanin babban zaɓen shekarar 2027 mai zuwa. Gwamnatin jihar Zamfara ta fara ɗaukar sabbin malamai makaranta 300 wato 350 domin koyarwa a makarantun firamare da ƙaramar sakandaren gwamnati a faɗin jihar da nufin magance ƙarancin malamai a fannin ilimi. A wata sanarwa da kwamitin ɗaukar malamai makaranta 300 wato 350 ya fitar mai ɗauke da sa hannun babban sakatariyar ma'aikatar ilimi, kimiyya da fasaha Maryam Yahaya Shanta wato Shantali, ta bayyana cewa an buɗe shafin intanet ga 'yan asalin jihar da suka cancanta domin ɗaukar su aikin koyarwar. A cewar kwamitin, ɗaukar ma'aikatan na da nufin ƙarfafa ilimin bai ɗaya ta hanyar tura ƙwararrun malamai musamman zuwa karkara da kuma yankunan da ke fama da ƙarancin ma'aikata. Sanarwar ta ce an buɗe shafin ne na wato tun a ranar 2 ga watan Yuli kuma za a rufe shi a ranar 16 ga watan na Yuli, inda ta yi gargaɗin cewa ba za a duba duk bayanan waɗanda suka aike da saƙo wato nasu ba bayan ƙarewar wa'adin. Sanarwar ta ce masu neman aikin dole ne su kasance 'yan asalin jihar Zamfara masu shekaru tsakanin 18 zuwa 35, kuma dole ne su kasance suna da mafi ƙarancin takardar shaidar koyarwa da gwamnati ta amince da ita. Kwamitin ya ƙara da cewa sai waɗanda suka yi nasarar tsallake tantancewar farko ta kafar intanet ne kaɗai za a tantance su tare da gudanar da jarrabawar tantancewa ta na'urar kwamfuta. Kwamitin ya yi gargaɗin cewa taruka wato tura takardu na neman aiki fiye da sau ɗaya, bayar da bayanan ƙarya ko kuma takardun bogi, rashin cika takardun da ake buƙata, rashin samun cancantar da ake nema ko kuma ƙin amincewa da tura wato mutum zuwa yankunan karkara, hakan zai daƙile ɗaukar mutum. A ƙarshe kwamitin ya bayyana cewa ɗaukar ma'aikatan ya nuna irin jajircewar Gwamna Dauda Lawal wajen inganta ilimin bai ɗaya ta hanyar samar da ƙwararrun malamai. Masu kallo da sauraron mu, kada ku sha'afa, labaran daren kuke kallo tare da saurare daga nan Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Instagram da X da TikTok, Telegram akan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana mana ra'ayinku akan labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku ta kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, a dakace mu. To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnan jihar
Shin kuna buƙatar man girki mai gina jiki da ƙarin lafiya a cikin jikinku da kuma ƙarin ɗanɗano a cikin abincinku? Alrayyan Vegetable Oil shi ne amsa. Haƙiƙa man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya kasance gwarzo a cikin dukkan man girki da idan uwar gida da amarya suka yi amfani da shi za su zamto na musamman kuma na daban a zuciyar mai gida da iyali. Ina uwar gida, ina amarya da ke son gwangwaje mai gida da girki mai ɗan karen daɗi. Maza ki nemo man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shine zaɓina da iyalina, domin kuwa a dukkan lokacin da na yi girki da man girki na Alrayyan, iyalina na kasancewa cike da farin ciki da nishaɗi. Akwai mazubi mai lita 25, sannan akwai mai lita 10.
Akwai ƙaramin su mai lita 5. Za ku iya samun man girki na Alrayyan Vegetable Oil a ko'ina a faɗin Najeriya.
To madalla, barkanmu da dawowa. Nan dai gurbin da za ku iya tallata hajojin ku ta cikin labarai da shirye-shiryen ta kan lamba 08096399266. Yanzu kuma labaran zai ɗora. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya ƙaddamar da shirin rabon takin zamani na daminar bana ta 2026, inda aka raba manyan motoci fiye da 120 cike da taki da sauran kayan aikin gona ga manoma a faɗin jihar. Yayin da yake jawabi a wurin taron ƙaddamar da shirin a filin baje koli na Trade Fair Complex da ke birnin Gusau, gwamnan ya bayyana cewa yunƙurin na da nufin bunƙasa harkar noma, tabbatar da wadatar abinci da kuma inganta hanyoyin samun kuɗin shiga ga wato na manoma. Kayayyakin da aka raba sun haɗa da buhunhunan taki 72,000 da lita dubu wato 200 na maganin feshin kashe ciyawa da injinan niƙan amfanin gona 100 da injinan yankan ciyawa 100 da injinan niƙa abincin dabbobi 100 da wato da kuma babura 20 da wayoyin tafi da gidanka 20 domin ma'aikatan da ke faɗakarwa kan aikin gona. Gwamna Lawal ya bayyana jihar Zamfara a matsayin ɗaya daga cikin manyan jihohin noma a Najeriya, inda ya jaddada cewa amfanin noma shi ne ƙashin bayan tattalin arzikin jihar, kuma wata muhimmiyar hanya ce ta yaƙi da talauci, rashin aikin yi da kuma rashin tsaro. Ya ƙara da cewa gwamnati ta jajirce wajen sauya fasalin aikin noma daga na cin yau da kullum zuwa na zamani mai dogaro da fasaha da kasuwanci. Gwamnan ya ce za a cimma hakan ne ta hanyar samar da sauƙin kayan aiki, injinan noma da na ban ruwa da ayyukan faɗakarwa da kuma dabarun noma na zamani da suka dace da sauyin yanayi. A cewarsa, ingantuwar tsaro a sassan jihar ya baiwa al'ummomi da dama damar komawa gonakinsu, Yayin da gwamnati za ta ci gaba da bayar da tallafin da ya dace domin ɗorewar ayyukan noma. Gwamnan ya bayyana cewa gwamnatinsa ta haɗa gwiwa da gwamnatin tarayya da hukumomin ci gaba na ƙasa da ƙasa ta hanyar shirye-shirye da suka wato shirye-shirye da ayyuka da IFAD ke tallafawa domin inganta amfanin gona. Za a raba takin da sauran kayayyakin amfanin gonar ne a dukkan mazaɓu 147 da ke cikin ƙananan hukumomi 14 na jihar. Kowacce mazaɓa za ta samu buhunhunan taki 340, yayin da kowace ƙaramar hukuma kuma za ta samu lita 800 na maganin kashe ciyawa. Kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta tabbatar da hukuncin da ya hana Hukumar Zaɓe ta Ƙasa INEC amincewa ko shiga cikin duk wani taron zaɓen shugabannin jihohi na jam'iyyar ADC da kwamitin riƙon ƙwarya ƙarƙashin jagorancin Sanata David Mark ya shirya. A hukuncin da aka yanke da rinjayen alƙalai biyu cikin uku, Mai Shari'a Okon Abang ya ce kotun ta wato bata ga wani dalilin da zai sa a soke umarnin da Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta bayar tun a ranar 29 ga watan Afrilu ba. Kotun ta kuma tabbatar da hukuncin Mai Shari'a Joyce Abdulmalik wato wadda ta hana shugabannin riƙon ƙwarya na ADC tsoma baki a harkokin shugabannin jihohin jam'iyyar da aka zaɓa bisa ƙa'ida. Alƙalan kotun sun bayyana cewa ikon shirya taron zaɓen shugabannin jihohi yana hannun kwamitocin gudanarwa na jihohi da aka zaɓa, ba shugabancin ƙasa na jam'iyyar ba. Sai dai shugaban kwamitin alƙalai, Mai Shari'a Abba Muhammad, ya yi saɓanin ra'ayi, inda ya ce batun rikicin cikin gida ne na jam'iyyar wanda bai kamata kotu ta shiga ciki ba. Tun da farko Babbar Kotun Tarayya da ke wato ta yanke hukuncin cewa wa'adin shugabancin jihohi na ADC na tsawon shekaru 4 yana nan daram har sai an gudanar da sahihin tarukan zaɓe tare da babban taron ƙasa na jam'iyyar. Hukuncin ya biyo bayan ƙarar da wasu mambobin jam'iyyar ADC suka shigar suna ƙalubalantar matakin kwamitin riƙon ƙwarya na David Mark na kafa kwamitocin da za su gudanar da zaɓen shugabannin jihohi. Kotun ta ce ta ɗauki wannan mataki ne domin kare dimokuraɗiyya da hana rikici, tana mai bayyana cewa duk lokacin da aka gabatar da ƙorafi kan take kundin tsarin mulki, kotu na da ikon shiga tsakani. Saboda haka kotun ta yi watsi da ƙarar ɗaukaka wato ƙarar da jam'iyyar ADC ta shigar domin soke hukuncin Babbar Kotun Tarayya. Har ila yau kotun ta bayyana cewa duk tarukan zaɓe da babban taron ƙasa da shugabancin David Mark ya gudanar ba su da inganci, domin an gudanar da su ne duk da umarnin kotu da ke hana hakan. A ƙarshe kotun ɗaukaka ƙarar ta ci tarar jam'iyyar ADC kuɗi naira miliyan 10. A nan ma jam'iyyar ADC ta bayyana cewa hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara da ke Abuja ta yanke a yau Litinin ya shafi tarukan zaɓen shugabancin jam'iyyar ne kawai, ba yana da alaƙa da zaɓen fidda gwani na 'yan takara ba. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na ƙasa Malam Bolaji Abdullahi ya fitar a yau Litinin kan hukuncin kotun. Ya ƙara da cewa jam'iyyar ta riga ta fara ɗaukar matakan ɗaukaka ƙara kan hukuncin, wanda ta ce ba ta amince da shi ba, kuma wato tana ganin ba shi da cikakken tushe a doka, inda wato a ce wato sanarwar ta ƙara da cewa jam'iyyar ta riga ta fara ɗaukar matakin ɗaukaka ƙara kan hukuncin, wanda ta ce ba ta amince da shi ba kuma tana ganin ba shi da cikakken tushe a doka. Abdullahi ya tabbatar wa mambobin jam'iyyar da al'ummar Najeriya cewa hukuncin ba zai yi tasiri a kan zaɓen fidda gwani kai tsaye da jam'iyyar ta gudanar ba, wanda ta hanyarsa ne aka fitar da 'yan takararta a matakai daban-daban. ADC ta buƙaci mambobinta da magoya bayanta su kwantar da hankulansu tare da ci gaba da nuna ƙwarin gwiwa, tana mai jaddada cewa za ta ci gaba da neman samarwa 'yan Najeriya ingantacciyar madadin shugabanci bisa tanadin kundin tsarin mulki da bin doka.
Masu kallo da sauraron mu, duka-duka cikakkun labaran ranar ke wato daren kenan daga nan Matashiya TV. A madadin editan da ya tace su, Abubakar Murtala Ibrahim, sai Mansur Umar da ya tallafa wajen ganin labaran ya zo gare ku. Ni Khadija Ahmad da na karanto nake cewa fatan za mu kwana cikin ƙoshin lafiya.